من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ترى قوة جمادى الأولى، هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم 1443. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. Satin da ya gabata mun fara yin karatu akan haramcin yi makafiri ko munafiki sallah ko kuma addu'a. Idan aka ce wani kafiri ya mutu, to bai halatta kai da kake musulmi ka yi mishi addu'a bayan mutuwan shi ba, ko kuma ka je ka yi wato mishi sallah. Muka karanta wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. To za mu tashi ne yau a wato ainihin shafi na 123, hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya daɗe shi. Mun ga wajen aiko ya ce wani Ali radiyallahu anhu qal, an karbo daga Ali Allah ya daɗe shi yake cewa sami'tu rajulan yastaghfiru li abwayhi wa huma mushrikan. Naji wani mutum yana neman ma iyayen shi gafara tare da cewa iyayen mushrikai ne. Yara dan kashe fankan ne. Fa qultu, sai na ce mushi, tastaghfiru li abwayka wa huma mushrikan, zaka zo kana yi ma iyayenka istighfari bayan ka san cewa mushrikai ne? Fa qal, sai mutumin ya ce, alaysa qad istaghfara Ibrahimu li abi wa huwa mushrik? Ashe Annabi Ibrahim ba ya neman ma mahaifin shi gafara ba, kuma bayan cewa mahaifin nashi mushriki ne? Fa zakartu zalika li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali ibn Abi Talib ya ce sai na je na ambata ma manzo Allah, na ba manzo Allah labarin abin da ya faru. Na faji wani yana yi ma baban shi da maman shi istighfari, kuma da baban shi da maman shi mushrikai ne. Da na mishi magana sai ya ce ai Annabi Ibrahim ma ya neman ma iyayen shi gafara, ya neman ma mahaifin shi gafara, kuma mahaifin shi mushriki ne. Tunda gashin yana cewa waghfir li abi ko innahu kana min ad-dallin. Da ya ambata ma wato manzon Allah ka sai fa nazalat, sai Allah ya saukar da wannan ayan, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kamata ba ga annabi ko kuma wanda ya yi imani da ya je ya neman ma mushriki gafara, ko da wannan mushrikin ko ya kasance daga cikin ma'abuta kusancin shi, bayan cewa ya bayyana mushi cewa shi dan wuta ne. A yaushe ne yake bayyana maka cewa wanda ya mutu dan wuta ne? Na'am, mutumin da ya mutu yana shirka ko mutumin da ya mutu kafiri. To in dai aka ce mutum ya riga ya mutu kafiri, to babu maganar yi mishi istighfari. Amma yanzu ina da iyaye amma kuma ba musulmai ba ne, ko kuma in ce mutum yana da iyaye, mutum yana da iyaye amma ba musulmai ba, zai yi musu istighfari, zai dinga neman musu gafara, ya halatta? Ya za ku ce bai halatta ba? Me yasa? Eh, a'a, muna ai wannan ana maganan cewa bayan ya bayyana maka cewa su ƴan wuta ne.
Wannan ko yana faruwa ne lokacin da suka mutu, ko ba haka ba ne? Yawwa. Amma idan suna da rai, ai kullum ana sa ran za su samu shiriya, ko? To ya halatta in musu istighfari? Sai dai roƙon shiriya. To za mu karanta a gaba kaɗan yanzu nan. Shi ne sai aya ta cewa makana istighfaru Ibrahimu li abihi, neman gafaran da Annabi Ibrahim yake yi ma baban shi bai zamo ba illa an mau'idati wa'adaha iyahu, face alƙawari ne da yayi mishi alƙawarin cewa zai je ya ci gaba da neman mishi gafara. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, amma lokacin da ya bayyana ma Annabi Ibrahim cewa baban shi fa makiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya baran-baran da baban. Inna Ibrahim al-awwahun halim, lalle Annabi Ibrahim bawa ne mai yawan komawa ga Allah kuma mai juriya. A cikin wayannan ayoyin akwai abubuwan da lura. Abu na farko shine babu wata addu'a da take da muhimmanci bayan addu'a da zaka yi ma kanka a rayuwarka kamar addu'a da zaka yi ma iyayenka. Kana da iyaye suna da rai, ya zama maka wajibi dole kullum ko ina ko da yaushe ka dinga yi musu addu'a. Wannan fa suna da rai kenan. Idan ko aka ce ba su da rai, to wannan ma dolen ya fi zama babba. Ya fi tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu mutum yana cikin kabari zai zo ya cewa zai tambayi Allah, wayannan ladaddaki da nake gani suna ta shigowa cikin kabari na na menene? Sai a ce ɗanka da kabari a duniya ne yake yi maka addu'a. Mun gane ai. Saboda haka duk haƙƙi da kake ji ana faɗa na iyaye akan 'ya'ya, to haƙƙin ya fi girma, ya fi zama mai mahimmanci idan aka ce iyayen suna ƙarƙashin ƙasa an binne su. Duk wata sadaka da za ka yi, ka yi tawassuli Allah ya kai kabari iyayenka. Duk wani aikin alkhairi da za ka yi, kai tawassuli Allah ya kai ladan kabarin mahaifiyarka, kabarin mahaifinka. Kai ta yi dare da rana, kawai sai kaga Allah ya maka albarka. Sai a rasa ta yanda aka yi, ba san kuma albarkar iyaye ba ne. Saboda shi wani yana ganin ai shi addu'a shi ma kawai shine Allah ya raba shi da iyayen shi lafiya. Kai, wannan addu'a tana mun takaici. Wai mutum ya dinga wai addu'a wai Allah ya raba shi da iyayen shi lafiya. Ni ban gane wannan addu'a ba, an mun bayani, an mun bayani, ban gane ba. Saboda ni ban ga wani yana yin addu'a Allah ya raba shi da iyayen shi lafiya ba. Zaka ce Allah ya raba ka da iyayenka lafiya? Eh, kun gane ai. Wato su rabuwa kawai ake so a yi da su kenan. A'a, wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata shine ka roƙan ma iyayenka gafara kullum, ka roƙan musu shiriya, ka roƙan musu kyakkyawar rayuwa, ka roƙan musu kyakkyawan ƙarshe, ka roƙan musu kyakkyawan makwanci, sannan ka roƙan musu Aljannatul firdausi. Wannan ita ce addu'a da ake yi ma iyaye. Mun gane ai. Ka roƙi Allah ya tausaya musu kamar yadda suka ji tausayin ka kana ɗan ƙaramin yaro. Wannan shi da addu'a da zaka musu. Babu kuma wata addu'a da zaka yi wacce ta wuce wannan. To wannan ne sai ka ga ko da misali kana da mahaifi wanda yake da rauni cikin ibada da addini, sai ka ga in aka je lahira sai ka ga ya zama babban mutum a wajen Allah saboda iyayen shi sun tada mai addu'o'i. Amma iyaye ba a musu addu'a, sai dai a dinga cewa Allah ya raba mu da su lafiya. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Wa alaikum salam.
Gafarta mana, misali ya ce Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu yawan kwana, ya ƙara musu albarka.
Eh, wannan duk ba laifi. Mun gane ai. Amma duk addu'a da mutum zai yi a duniya ba su taɓa wuce wa'annan abubuwan guda huɗu ba. Ka roƙi Allah ya yafe maka. Saboda in ga mutum ya zauna lafiya ko kuma a aljanna ranar alkiyama, to Allah ya yafe mishi kenan. Sannan ka roƙi Allah ya shiryar da kai, saboda Allah shine al-muqallibu lil qulub. Mun gane ai. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. To zuciya tana caccanjawa, babu abin da yake zuciya canjawa. Ma sumiyal qalbu min qalbi illa min taqallubi, fahdhar ala al-qalbi min qalbi wa tahwili. Kamar yadda wani yake faɗa. Yanzu nan zaka iya ganin mutum Ustaz, a kwana tashi wata rana sai kaga ya zama coach. Ana yi ko ba yi? Kaga wannan ƙarshen asara kenan. To sai kaga mutum ana zuwa majalisin karatu da shi, wata rana kuma sai kaga ya zama wani abu daban. Saboda haka shirya tana da wahala, lalacewa da bata shine abu mai sauƙi. Kullum sai ka dinga roƙon Allah ya shirya da kai. To haka iyayenka ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da su akan shirya. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku shine kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan makonci da kyakkyawan makoma. In ka samu wannan, me kake nema? Ka gama haihuwa. Saboda haka wannan shi ya kamata a dinga ma iyaye addu'a. Kana da burin idan Allah ya baka wadata zaka kai mahaifinka Maka. Yanzu gashi Allah ya baka wadata, mahaifinka ba shi da rai, sai ka samu wani mai imani Sai ka biya mishi maka da zimma Allah ya kai kabarin mahaifinka, ko kuma kai ka je ka yi ma mahaifin naka aikin haji, Allah zai bashi ladan. Saboda idan aka ce maka mutum ya mutu, an je an haka ƙasa an binne shi, to wallahi tallahi komai nashi ya yanke, sai abubuwa guda uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwa guda uku shine dan shi ya yi mishi addu'a ko ya yi wani aikin alkhairi, Allah ya kai mishi lada. Saboda babu asara da mutum zai a duniya kaf kamar ka yafa yaro kuma ya zama cewa yaron nan ba shi da wani alaka da addini, ba shi da alaka da kai. Kayi asara, kayi asara kuma haihuwa. Shi yasa waɗanda suke sakaci da tarbiyyar yara suke da abin tausayi. Duk wannan wahalhalun da ake yi da yara, kuma a ce ka haifa yaro ya zama dan ƙwallo ko ya zama dan dambe misali, kaga ai mutum yayi asara ai. Kullun tashi a kwana a tashi da kake kana yi ne saboda kaga ƴaƴanka sun zama sun yi rayuwa mai daɗi, ko ba haka ba ne? To kuma ya kamata kai kuma a yanzu da iyayenka suka dinga faɗi a tashi su ga kayan rayuwa mai daɗi, kai kuma yanzu zai zama baka da guri kaman ka nema musu ceto a wajen Allah madaukakin sarki. Mun gane ai. Za a ba da sadaka, ka ce to wannan nawa ne, wannan kuma na mahaifiyata ne, wannan nawa ne, wannan na mahaifina ne. Wani in aka ce iyayen shi sun rasu, shikenan an yanke, ba shi da wani alaka da su, ba wani abu da yake kai musu. A'a, in kai haka, kai ma wata rana zaka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa, kuma zaka bar 'ya'ya a duniya, za ka yi takaici a cikin kabari na 'ya'yan da ka bari a duniya, saboda babu wani abu da zai dinga shigowa kabarinka. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gyara. Wa alaikum salam.
Wurin sadaka da ake yi iyaye bayan sun rasu.
Eh.
Sa kuka ce Allah ya kai mahaifiya.
Eh.
To suna raye kamar sadaka din, babana yana raye kuma mahaifiya.
Lafiya launi, lafiya launi in ma suna da rai. Mun gane ai, suna da rai ma in kai ba matsala. Sun suka rasu kuma ko da yaushe a dinga yi. Mun gane ai, ko da yaushe a dinga yi. Yanzu nan zaka ka tara albarka da yawa. Ku duba Annabi Ibrahim, ka duba yanda ya je yana yi ma baban shi wa'azi, saboda ya san cewa babu abin da ya kai matsayin ka nemo ceton iyayenka a wajen Allah. Ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budi shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Haka bai yake ma baban. Ku duba yanda yake kiran baban da tausayi da lutufi da girmamawa. Amma baban ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi al-arjumannaka wahjur li maliya. Me ya ce shi? Qala salamun alayka. Duk abin da baban ya gama faɗa sai ya ce wa baban salamun alayka, amincin Allah tabbata akan ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, na yi maka alƙawarin zan ta neman maka gafara a wajen Ubangiji na. Innahu kana bi hafiya, shi Ubangiji na mai bani ne, ya ƙara bani, ya kuma sake bani, ya kuma ta bani har sai dai ni in gaji, amma shi ba zai gaji ba. Shine hafiyan kenan. Shi yasa ma a ƙarshen ayar shi kanshi Allah subhanahu wataala sai ya yabi Annabi Ibrahim, ya ce inna Ibrahima la awwahun halimun. Lalle Annabi Ibrahim bawa ne mai yawan koma ma Allah kuma mai juriya. Shikenan sai ya je ci gaba da baban istighfari dare da rana. Baban ba baya sallah, ba musulmi ba ne, gumaka yake bauta mawa, amma yana ta neman mishi gafara dare da rana. Kai kuma kana da mahaifi wanda yake mai imani, ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma baka mishi addu'a. Me kai kenan? Kaga an yi ba ya ba kenan. To ku gashi nan ya dinga mishi istighfari, waghfir li abi innahu kana min ad-dhalin, waghfir ya dinga yi ma baban addu'a. To shine Allah subhanahu wataala yake ba da ansan istighfarin da Annabi Ibrahim yake yi, illa an mau'idati wa'adaha iyyahu, alƙawari ne yayi mishi da ya ce sa astaghfiruka rabbi, to shine ya cika wannan wato ainihin alƙawarin. Saboda haka wannan bai zama hujja akan wani ya je yana yi ma wani mushriki wato addu'a. Saboda haka idan kana da makoci kafiri ya rasu, ba laifi ka je kai gaisuwa, amma kuma haramun ne kai addu'a. In kana da dan uwa ko makusanci ko wani wane ne wanda ba musulmi ba ya rasu, babu laifi ka je kai gaisuwa, amma bai halatta ka je sallah in ma suna yi kenan, duk da ba ma sa sallah kenan ko ba bai halatta ka je raka gawa makabarta ko wani abu mai kama da haka ba, baka da alaka da wannan. Akhrajahu an-Nisa'i wa Tirmidhi wa hasana wa Ibn Jarir wal Hakim wa Ahmad wa siyaq lahu isnad wa hasan wa qala al-Hakim sayyid isnad wa wafaqahu adh-Dhahabi. Qultu, malan ya ce wa hadha al-istighfar inma huwa ma hakahu Allah ta'ala fi awakhir surati Ibrahim anhu. Wannan istighfari ba wani ba ne face abin da Allah subhanahu wataala ya haikaito a ƙarshen suratul Ibrahim, a ƙarshen suratul Ibrahim wanda aka wato hakaito cewa Annabi Ibrahim yana yi. A ƙarshen suratul Ibrahim da yake cewa rabbana ighfirli wa liwalidayya ko Walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kun ji addu'a da Nabi Ibrahim yake: Rabbana ighfir li, ya ubangiji na, ya ubangiji mu, ka gafarta mu, wali walidayya, ka kuma gafarta ma iyayena, walil mu'minina, ka gafarta wa mu'minai, yawma yaqumul hisab, a ranar da za a tashi hisabi, ranar da za a tashi domin hisabi. Wa qad zakara al mufassiruna anna hadha du'a, masu tafsiri sun ambaci cewa wannan addu'a minu daga Annabi Ibrahim kana ba'da wafati abihi wa ba'da hijrati ila Makka, ta faru ne bayan wato ainihin rasuwan mahaifin shi da bayan lokacin da ya wato hijira zuwa Makka. Annabi Ibrahim yana Iraki ko? Daga baya sai ya koma Makka. Kai ya shahadu bi dhalika siyaqul ayati allati waradat fi akhir ayati al-madhkura. Kuma abin da zai nuna maka haka shine siyakin ayoyin da suka zo kafin ita wannan ayan da take cewa rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina hisab. Saboda ai cewa aka wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Sai ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytikal muharrami. Kaga a ina ne aka wannan addu'a kenan? Kun ga a Makka. Tunda ya ce inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, naje na saukar daga cikin zuriyata a wani wadi, a wani kwari wanda baya fitar da tsirai. Mun gane ai, inda baitikal muharrami, a wajen Kaaba kenan. Rabbana liuqimus salah rabbana faj'al afidatan minan nasi tawi ilayhim warzuqna thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama' alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibra isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'u du'a rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sai ya ce mene? Rabbana ighfir li wa liwalidayya. Wayancan ayoyin na sama suna nuna maka cewa a Maka ne Annabi Ibrahim ya wannan addu'a. Shine abin da malai yake cewa ala zalika. Wa alaikum salam.
Wannan addu'a, malam, mutum zai iya yin ta a cikin
Mutum zai iya yi mana a cikin sujjada. Na'am.
Inda an hana karanta Qur'ani.
Eh, yanzu shi ai addu'a yake, ba Qur'ani yake karantawa ba. Mun gane ai. Yawa. Wa alaikum salam.
Malam, a nafila ko a farilla kenan?
A nafila. Yawa, farilla ba a yi. Shine abin da malai yake nufi da cewa kai ya shahadu bi zalika siyaqul ayati allati waradat fi akhir al ayati al mazkura. Mun fahimci wajen aiko. Yace wa ala zalika fayanbaghi ay yakuna tabayyun al mazkur fi ayati al istighfar inma kana ba'da wafati abihi. Kuma akan wannan ne ya kamata mu fahimci cewa tabayyun mazkur, tabayyun din da aka ambata a cikin ayan da aka ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ai mun ga wajen a aya ko? Shine ma ne ce to wannan tabayyun din mazkur fi ayatul istighfar inna ma kana ba'da wafati abihi. Wannan ya faru ne lokacin da mahaifin ya rasu. Tsawon rayuwar mahaifin Annabi Ibrahim yana mishi istighfari, bai daina yi mishi istighfari ba har sai da ya mutu. Saboda yanzu ya mutu bai ce la ilaha illallah ba, yanzu ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Mun gane ai. Yanzu ya bayyana ma Annabi Ibrahim cewa mahaifin shi makiyin Allah ne, saboda bai yi imani da Allah ba. Shine abin da malam yake so ya nuna mana a nan wajen. Shine yake cewa fa yanbaghi ay yakuna tabayyun al-madhkur fi ayati al-istighfar inma kana ba'da wafati abihi aidan. Shi ma ya faru ne bayan rasuwar mahaifin, amma lokacin da mahaifin ke da rai yana ta yi mishi addu'a. Wannan yake nuna mene? Na'am, shiwa mahaifin yana da dama, mahaifin yana da ya za a mishi addu'a. Me yake nunawa?
Yana nuna halaccin yi mai addu'a kafin ya yi wafati da abin da yake.
Ba ku dai ban ansa da nake so in ji ba. Me yake nunawa? Yawwa, mumtaz, mumtaz. Yana nuna halaccin neman ma iyaye gafara ko da ba musulmai ba ne, inda suna da rai, kai ta yi musu addu'a. Amma daga ran da aka ce sun mutu, to shikenan kuma yanzu an riga an yi mutuwar kasko. Allah ya kyauta. Yanzu babu kuma wani magana addu'a. To shi yasa shi ma Annabi Ibrahim da aka ce wa makana istighfaru Ibrahim li abi illa an mu'idatu wa'ada iyahu, to falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lokacin da ya bayyana mishi cewa fa mahaifin shi makin Allah ne. Yaushe ne? Shine lokacin da mahaifin ya rasu. Shine abin da malam yake magana. Wa kana zalika bi ilami Allah ta'ala iyahu. Wannan ko ya faru ne saboda sanarwar da Allah subhanahu wataala ya mishi. Wa qad akhraja ibn Abi Hatim bi sanadin sahih kama qala Suyuti fi fatawa an ibn Abbas. Kuma an samu ma hadisi akan haka wanda wato ainihin Abi Hatim ya fitar da shi da sanadi ingantacce, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa cikin Alfatawa, an Ibn Abbas, wanda an karɓo shi ne daga Ibn Abbas.
Qala, yake cewa ma zala Ibrahim yastaghfiru li abihi, annabi Ibrahim bai gushe ba yana neman ma mahaifin shi gafara, hatta mata, har sai da mahaifin ya rasu. Falamma mata, lokacin da mahaifin ya rasu, ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi, sai ya bayyana mishi cewa mahaifin shi makin Allah ne, falam yastaghfir lahu, sai ya daina yi mishi istighfari. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Majmu', al-Imam an-Nawawi Allah ya mishi rahama yake faɗa a cikin al-Majmu' yake cewa as-salatu 'ala al-kafir wa du'a lahu bil maghfira haramun bi nass al-Qur'an wal ijma'. Yi makafiri sallah ko kuma yi makafiri addu'a Allah ya gafarta mishi, malam ya ce haramun ne da nassin Alqur'ani da kuma ijma'in malamai. Saboda haka idan kafiri ya mutu sai ka ce Allah ya ji kanshi, kai babba daga cikin manya-manyan zunubai. Mun gane ai, haramun ne, ba kyau, da nassin Alkur'ani da kuma ijma'i na malamai. Sai dai duk abin da zaka faɗa ka faɗa, kada wani ya tambaya to me za a ce. Duk dai ka je kai zaka nemi me zaka faɗa. Mun gane ai. Yawa, duk ma me zaka faɗa dai ka faɗa, amma babu magana Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya duk abin da ake faɗa ba a faɗa, sai dai a yi shiru. Wa alaikum salam. Eh, sorry ai ba addu'a ba ne ai ko? Yawa, sorry ma a kyauta ma kake faɗan sorry ma, balantana ka je gaisuwa sai ka ce musu sorry, sorry, sorry. Yawa, ka dan lallashe su kenan. Dama ai ka je ne saboda mu'amala ko tsakaninka da su. Yawa, to shi kenan sai ka ce to sorry, sorry. Wa alaikum salam. Eh, boka ya mutu akan bokancin kuma shikenan, shi ma ba ka bayi mai addu'a, shi ma duk ya haɗe ne. Allah ya kyauta. Na'am. Qultu, malam ya ce wa min dhalika ta'lamu khata ba'd al-muslimin al-yawm. Malam ya ce da wannan ne zaka fahimci kuskuren da wasu musulmai suke yi a yau, min at-tarahumi, na daga neman gafara, wa taraddi, da kuma neman yarda, ala ba'd al-kuffar, ga wasu ɓangaren wasu wanda suke kafirai. Wa yukthiru dhalika min ba'd ashabil jara'id wal majallat, kuma wannan yana faruwa ne a ɓangaren waɗanda suke wato ta'ammuli da jara'id, wato kafafen watsa labarai, wal mujallat, da jaridu. Walaqad sami'tu ahada ru'asa'i al-arab al-ma'rifina bitadayyun. Malam ya ce da kunne na na ji wani daga cikin manya-manyan shugabannin Larabawa, al-ma'rifin wa al-ma'rufin ko wanda an san shi bitadayyun da addini, yatarahumu ala Satalin, yana neman wani wanda ake ce masa Satalin gafara. Ash-shi'i ko na'am, ash-shi'i alladhi huwa wa madhhabuhu min ashaddi wa alad al-a'da'i ala ad-din, wanda yana daga cikin wanda suke bin addini na burguzu, wanda wannan addinin nasu mazhabi ne wanda ya fi kowane addini wato ainihin adawa da kuma kiyayya akan addini. Wadhalika fi kalmatin alqaha ar-ra'is al-mushar ilayhi bi munasabati al-wafat al-madhkur. Kuma wannan ya faru ne a wato wani magana da shi wannan shugaban yayi a lokacin da yake wato gaisuwa na mutuwa. Ya sai malam ya ce na ji shi da kunne na yana mishi addu'a cewa Allah ya gafarta mishi. Wadhi'aitu bi radui wala ajaba ala dhaliko, ya ce udhaitu bi raduwi. Malam ya ce wato abin da ya faɗa ya ba da mamaki kuma ya yi sa takeici a cikin zuciya. Wala ajaba min hadha, ya ce amma da haka babu mamaki, faqad yakhfa alayhi mithlu hadha al-hukm, tunda shi ba malami ba ne, wataƙila bai san cewa haramun ba ne. Walakin al'ajab, amma babban abin da zai baka mamaki, fi ba'd du'ati al-islamiyyin, sai ka samu wasu daga cikin manya-manyan malamai na musulunci, ay yaqa fi mithli dhalika haythu qala fi risalatin lahu, sai ga sun fada cikin irin wannan kuskuren ta yadda zaka ji suna fada a cikin saƙon gaisuwansu, rahimallahu Bernard Shuwi. Akwai wani kafiri da ake cewa Bernard Shuwi, sai ya ji wani malami na addinin musulunci yana yi mishi addu'a. Wa akhbarani ba'd thiqat anna ahli al-mashayikh annahu kana yusalli ala man mata min firqati al-ismailiyya. Kuma malam ya ce wani daga cikin athiqat wanda suke da muhimmanci a wajena, wanda na san ba za su faɗa mu abin da ba daidai ba, ya bani labari cewa akwai wani babban malami.